Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Jama'a masu kallon tashar Unity TV, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci da muke kawo muku labaran duniya. Da farko ga muhimman kanunsu. A cikin labaran namu za ku ji cewa 'yan bindiga sun kashe mutane biyu a inda wani bom ya raunata yara bakwai a jihar Kaduna. Har wa yau za ku ji cewa an ja kunnen al'umma musamman na jihar Plateau da su ƙara ƙaimi wajen bin ƙa'idojin kariya daga cutar COVID-19. Sannan za ku ji cewa kamfanin man fetur na NNPC ya ƙaryata jita-jitan ƙarin farashin mai. Idan muka tsallaka ƙetare kuwa, za ku ji cewa shugaban ƙasar Chadi Idris Deby ya bayyana shirin tura sojoji 1,200 domin yaƙi da 'yan ta'adda a yankin Sahel. A ɓangaren labarin wasanni kuwa, ƙungiyar Paris Saint-Germain ta lallasa Barcelona ci 4-1 a wasan farko na zagayen ƙungiyoyi 16 na gasar zakarun Turai ta Champions League. To kanin labaran namu kenan, sai ku gyara zama domin samun cikakkunsu daki-daki. Sunana Rabiu Abdullahi. 'Yan bindiga sun kashe mutane biyu a ƙananan hukumomin Kaciya da Igabi na jihar Kaduna, yayin da yara bakwai suka samu raunuka sakamakon fashewar wani abu cikin hatsari a unguwar Mangoro. Kwamishinan tsaro da harkokin cikin gida Mr. Samuel Aruwan, wanda ya bayyana hakan a ranar Talata a Kaduna, ya ƙara da cewa yaran da suka jikkata na karɓar kulawa a asibitin koyarwa na Jami'ar Ahmadu Bello da ke Shika. A cewarsa, a wani abin baƙin ciki, hukumomin tsaro sun ba da rahoton cewa wasu 'yan bindiga ɗauke da makamai sun kai hari a ƙauyen Akwando da ke ƙaramar hukumar Kaciya kuma sun kashe wani dattijo mai suna Dikko Bagudu, wani mazaunin yankin. A wani labarin kuma, 'yan fashi da makami sun tare hanyar Sabon Birni zuwa Rikau a ƙaramar hukumar Igabi, a inda suka kashe wani mai suna Ibrahim Abdulmumin, wani mazaunin ƙauyen Rikau. Ya ce wani mai suna Sahabi Shafi'u, ɗan shugaban ƙauyen Rikau, shi ma ya samu rauni. Sannan an bayar da rahoton cewa dukkan waɗanda abin ya shafa suna dawowa daga kasuwar mako-mako ne da ke Sabon Birni lokacin da 'yan fashin suka kama su. Har wa yau Mr. Aruwan ya ce gwamna Nasiru El-Rufa'i ya nuna baƙin ciki game da rahotanni kuma ya yi ta'aziyya ga dangin mutane biyun da aka kashe yayin da yake addu'o'in iya jurewa rashin, ya kuma yi fatan waɗanda aka raunata a ƙauyen Rikau su samu sauƙi cikin gaggawa. Da yake ci gaba da magana, Aruwan ya ce hukumomin tsaro sun ba da rahoton fashewar wani abu ba zato ba tsammani a wani gida da ke unguwan Mangoro, ƙaramar hukumar Igabi. Ya ce yara ƙanana bakwai sun samu rauni sakamakon hatsarin da ya auku bayan fashewar wani abu a ƙaramar hukumar ta Igabi ta jihar Kaduna. Mr. Samuel Aruwan, kwamishinan tsaro na cikin gida na jihar, ya tabbatar da aukuwar lamarin a wata takarda da ya fitar a ranar Talata, a inda ya ce kamar yadda rahotannin tsaro suka tabbatar, yaran da ke wasa a yankin sun ɗauke abu daga wata gona wanda ya fashe yayin da yaran ke wasa da shi. Har wa yau Mr. Aruwan ya ce gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru El-Rufai ya ce da sauƙi tunda ba a rasa rai ba. Gwamnan ya yi kira ga jami'an tsaro da su tabbatar da sun gano abin da ya kawo aukuwar lamarin. An ja kunnen al'umma musamman mazauna birnin Jos da ma jihar Plateau baki ɗaya da su zage dantse wajen biyayya ga sharuɗan kariya daga cutar COVID-19 da gwamnati da hukumomin lafiya suka gindaya. Wannan jan kunne dai ya fito ne ta bakin kwamishinan lafiya a jihar Plateau, wato Dr. Nimkong Lar Ndam.
Yayin wata zantawa ta musamman da tashar Unity TV da Rediyo, Dr. Ninkon ya bayyana cewa tabbas cutar COVID-19 gaskiya ce, domin kuwa shi ma ya yi har sau biyu amma ya warke. Kwamishinan ya bayyana cewa hanya ɗaya ta magance sake hauhawar yaduwar cutar a jihar Plateau shine biyayya ga matakin kariya da hukumomin lafiya da gwamnatoci suka gindaya.
Eh, muna ta wayarwa da mutane shine ka je a rediyo muna je mu ce ma mutane fa wannan ciwon COVID-19 fa gaskiya ne. Kuma mun tabbatar da mutane cewa eh, akwai wannan COVID-19 ne. Ni ma a rediyo na faɗa ma mutane, ni kwamishina na kamu da cuta wannan sau biyu, COVID-19 ne, a watan 7 da watan 12. So ciwon ne yana na, amma Allah ya sa na fito lafiya. Yanzu na yi lafiya, ba wani damuwa ba, na ke na warkar da shi. So ba wai ciwon wanda za a ce mutum yana jin tsoro ya faɗa ba. Ban ga wani abu abin da za a sa mutum ya ji tsoron faɗa ba. Kuma kana da wannan ciwo, in ka yi allura da sauri an baka magani, za ka warke.
Har wa yau Dr. Ninkon Lar ya bayyana cewa nan ba da jimawa ba gwamnatin jihar Plateau tana dab da inganta asibitocin jihar, musamman ma na matakin kiwon lafiya na farko.
Abin da zan faɗa shine COVID-19 fa a turanci ana ce is real, wannan ciwon gaskiya ne, akwai shi. Kuma mutane, na san mutane da sun ce ina ne ina suke. Ni na faɗa ma ku kai na ni cewa na kamu da wannan ciwon COVID-19. So ba abin da mutum zai ce ba COVID-19 ba, COVID-19 is real. A bi dokokin nan zai cece mu. A gaskiya kan akwai abubuwa da yawa masu kyau suna zuwa. Game da wannan asibitoci na kasa, wato primary health care kenan. Muna da two agency now, Primary Health Care Board da kuma Plateau State Health Contributing Agency. Waɗannan a can sama ma an ba su kuɗi. Akwai abubuwa da yawan da ya kamata su yi, su magunguna, su inda za a yi testing, za a gyara asibitocin, a yi mai duka yana zuwa.
Cutar COVID-19 dai ta sake dawowa a karo na biyu, wanda a sanadiyar haka an samu hauhawar masu kamuwa da cutar a faɗin Najeriya. To amma gwamnatoci a matakai daban-daban suna ci gaba da ɗaukan matakai domin daƙile yaɗuwar annobar. Kamfanin man fetur na Najeriya wato NNPC ya bayyana a ranar Talata cewa babu shirin ƙara farashin litan man fetur. Janar manaja na sashen yada labarai na kamfanin na NNPC, Dr. Kenny Obateru, ya yi watsi da jita-jitan da ke nuni da cewa ana shirin ƙara farashin litan man fetur. A cewarsa, kamfanin mai na NNPC na da isasshen mai ajiye da zai ishe mu na tsawon kwanaki 40, a inda ya kwantar da hankalin jama'a kan su daina tsoron cewa akwai yiwuwar ƙarancin mai. Obateru ya yi kira ga hukumar DPR ta damƙe 'yan kasuwa masu ɓoye man fetur. Ƙungiyar 'yan kasuwan mai masu zaman kansu wato IPMAN a taƙaice ta yi kira ga gwamnatin tarayya da ta koma biyan tallafin mai saboda farashin da tataccen mai ke isowa Najeriya ya kai naira 180 a kan kowace lita. Mataimakin shugaban ƙungiyar ta IPMAN wato Alhaji Abubakar Mai Gandi ya bayyana cewa gwamnati ta zaɓi ɗaya, cire tallafin gaba ɗaya ko kuma biya gaba ɗaya. A yanzu dai gidajen mai a Najeriya ba su ƙara farashin mai ba, sai dai bincike ya nuna cewa gidajen mai na ci gaba da sayar da litan mai har yanzu tsakanin naira 159 da naira 162. Lauyan tsohon shugaban riko na hukumar yaƙi da masu yi wa arzikin ƙasa ta'annati wato EFCC, Tosin Ojaomo, a ranar Talata ya koka kan cewa ba a yi adalci ba a game da batun Ibrahim Magu. Ojomo ya bayyana hakan ne yayin wata hira da aka yi da shi a shirin Politics Today wanda jaridar The Nation ta bibiya. An ƙaddamar da kwamitin Ayo Salami ne domin yin bincike game da dakataccen shugaban riƙon ƙwaryan na hukumar yaƙi da rashawar. Ya ce kwatsam rahoto bai fito ba sai aka yi wani naɗin, yana mai cewa ana iya gani ƙarara cewa ba a yi wa Magu adalci ba a wannan batun, kuma suna magana kan mutunci da kimar mutane ne a nan. Sannan ya ci gaba da cewa ba Magu kaɗai abin ya shafa ba, akwai wasu mutane a hukumar da aka dakatar da su. Dukkan mutanen nan suna iya rasa kimar su kamar an manta da batunsu ne. Sannan ya ce idan ana batun adalci yakan tuna da kalaman mai shari'a Oputa wanda ya yi magana kan adalci, ya Ya ce akwai abubuwa uku a batun adalci, wanda suka hada da adalci ga wanda ya yi ƙara, adalci ga wanda ake zargi da kuma adalci ga al'umma. A saboda haka ya ƙara da cewa wannan batun ba a yi wa 'yan Najeriya adalci ba, domin kowa na sa ran sanin sakamakon binciken. Daga ƙarshe ya ci gaba da cewa akwai labarai da yawa game da Magu a kafafen watsa labarai, wanda yanzu an bar mutane cikin wasuwasi. Hukumomi a jihar Neja da ke arewacin Najeriya sun ce an sace ɗalibai da malamai da dama daga makarantar GSS Kagara ranar Talata da dare wayewar garin Laraba. Wani jami'in gwamnatin jihar ta Neja ya tabbatarwa da tashar BBC Hausa aukuwar lamarin, sai dai bai tabbatar da adadin ɗalibai da malaman da aka sace ba, yana mai cewa an sace malamai huɗu da wasu iyalansu. Amma wasu rahotanni sun nuna cewa 'yan bindiga sanye da kakin soja ne suka kai hari makarantar wanda ke da ɗalibai kusan 1,000 a daren Talata, inda suka ci ƙarfin masu gadinta kafin su yi awon gaba da ɗalibai da malaman nasu. Sai dai majiyar ta BBC ta ce wasu daga cikin ɗaliban sun tsere. A halin da ake ciki dai a yanzu ana can ana ƙirga ɗaliban da suka rage a makarantar domin sanin hakikanin yawan waɗanda aka sace. Kawo yanzu hukumomi ba su bayar da cikakken bayani kan sace ɗaliban ba. Jihar Neja na cikin jihohin da ke fama da matsalar 'yan bindiga masu garkuwa da mutane domin karɓar kuɗin fansa. 'Yan bindiga na ci gaba da harar makarantu a ci gaba da garkuwa da mutane da suke yi, musamman a arewacin Najeriya. Ko a watan Disamban da ta gabata an sace ɗalibai fiye da 300 daga makarantar sakandaren Kankara da ke jihar Katsina, lamarin da ya ja hankalin duniya. Sai kuma labarin ƙetare, shugaban ƙasar Chadi Idris Deby ya bayyana shirin tura sojoji 1,200 domin yaƙi da 'yan ta'adda a yankin Sahel, yayin da ƙasar Faransa ke shirin rage yawan dakarunta daga yankin mai haɗari. Sanarwar ta ce za a girke dakarun ne a kan iyakoki uku da ake fama da hare-hare, waɗanda suka hada da iyakar Nijar da ta Mali da kuma ta Burkina Faso. Ƙasar Chadi da ake ganin dakarunta sun fi na kowace ƙasa a cikin ƙungiyar G5 Sahel ta yi alkawarin tura sojojin ne tun a shekarar bara. Ko a ranar Litinin shugaba Deby yayin jawabinsa a wajen buɗe taron shugabannin ƙasashen da ke ƙungiyar G5 Sahel tare da shugaban ƙasar Faransa Emmanuel Macron da ke gudana a birnin N'Djamena, a inda ya buƙaci taimakon ƙasashen duniya wajen murƙushe 'yan ta'addan da suka addabi yankin. Ƙasashen yankin na Sahel na ci gaba da fuskantar barazanar hare-haren ƙungiyoyin ta'addanci da na mayaka masu ikirarin jihadi, musamman a ƙasar Mali da Nijar, wanda ke ci gaba da janyo asarar rayukan dakaru da fararen hula. Sai kuma labarin wasanni, ƙungiyar Paris Saint-Germain wato PSG ta lallasa ƙungiyar Barcelona da ci 4-1 a karawar farko da suka yi a zagayen gasar zakarun Turai na biyu da ya ƙunshi ƙungiyoyi 16. Tauraron ƙungiyar PSG Kylian Mbappe shine ya zura ƙwallaye uku, yayin da Moise Kean ya zura ƙwalli ɗaya. Karo na 11 kenan da ƙungiyoyin ke karawa da juna a gasar ta zakarun Turai, a inda Barcelona ta samu nasara sau huɗu, ƙungiyar PSG ma sau huɗu, sai kuma a gefe ɗaya suka tashi kunnen doki a wasanni uku. Kafin karawar ranar Talatar nan, wasa na ƙarshe da suka fafata da juna shine a kakar wasa ta 2016 zuwa 2017, a inda a wasan farko PSG ta lallasa Barcelona da ci 4-0 a birnin Paris, yayin da kuma a ƙasar Spaniya Barcelona ta lallasa PSG da ci 6-1. To kuma iyakar labaran da muka tattara muku kenan a wannan lokaci, a madadin kowa da kowa, musamman Nasiba Adam Idris da ta tace, ni Rabiu Abdullahi da na karanto nake cewa ku ci gaba da jin daɗin ku da tashar haɗin kan al'umma wato Unity TV, murya cikin nazari. Bisalam.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci.
Cikin gida da ƙasashen waje. Unity.